Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Mu yi addu'a. Ya Allah Maɗaukaki, ka taimake mu mu yi nasara a yaƙin da za mu yi da mugayen ruhohi, domin mu kusace ka a kowane lokaci, har ranar da za mu sadu da kai fuska da fuska. Albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. ‘Yan uwa ƙaunatattu, Allah ya sake dawo da mu lokacin azumi. Menene ya sa ikkilisiya ta keɓe kwana 40 wai domin mu yi azumi? Idan muka duba a tsarin bukukuwa ko kuma idi na ikkilisiya, babu wani biki ko kuma idi da ya fi bikin Faska muhimmanci. Saboda haka ne ikkilisiya ta ware waɗannan ranaku har kwanaki 40 domin mu shirin kanmu, mu yi sulhu da Allah da kuma ‘yan uwanmu, yadda za mu yi wannan biki ko kuma wannan idi ta hanyar da ya dace a cikin ruhaniya. Mai Zabura a cikin Zabura ta 90 aya ta 12 ya yi wata addu'a, ya ce, Ya Allah, ka koya mana mu san kwanakinmu ‘yan kaɗan ne domin mu kasance da hikima. Idan muna da irin wannan hikima, to za mu shirya kanmu domin ranar nan da annabi Yowel ya kira ranar Ubangiji, wato ranar shari'a. Annabi Yowel a Sura 2 ya faɗa mana cewa ranar nan za ta kasance ranar farin ciki ga waɗansu, ga waɗansu kuma za ta kasance ranar baƙin ciki. Domin ranar nan ta kasance ta farin ciki ga dukkan jama'a na lokacinsa, shi ne yake musu gargaɗi, ya ce, ku tuba, ku yi sulhu da Allah, ku nemi gafara, zai saurare ku, zai ji ku, zai gafarta muku. Abin da muka ji kenan a yau a cikin karatu na ɗaya. A karatu na biyu kuma mun ji inda shi manzo Bulus ya ce mana, ai sulhun nan da ake cewa mu yi da Allah, tun kafin ma mu yi wani yunƙuri ko kuma mu yi tunanin sulhunta kanmu da Allah, shi Allah da kansa ya riga ya yi yunƙuri domin ya ga cewar mun sulhuntu. Allah yana nan a kowane lokaci yana jiran mu. Yau ce ranar sulhu. Wannan lokaci na azumi lokaci ne na sulhu da Allah, lokaci ne na neman gafara, lokaci ne na tuba, kuma Ubangiji Allah zai gafarta mana. A cikin bishararmu mun ji inda Yesu ya nuna mana abubuwa uku da za mu iya yi domin mu gan cewa mun sulhunta kanmu da Allah da kuma sauran ‘yan uwanmu. Amma yana mana gargaɗi cewa kada mu yarda ko da ɗaya ma daga cikin abubuwan nan ya kasance wai muna yin sa ne domin ganin ido ko kuma neman gwaninta ko yabo. Mu fara da na farko, addu'a. Ya ce idan za mu yi addu'a, mu shiga cikin ɗakinmu mu kuma rufe ƙofa mu yi addu'a a asirce. Ubangiji Allah da ya san abin da muke yi, yake ganin komai da yake a asirce, shi da kansa zai saka mana. Tsarkaka Augustine ya ce a lokacin da Yesu ya ce wai mu shiga cikin ɗaki mu yi addu'a, abin da yake nufi shine mu shiga cikin zuciyarmu mu yi addu'a, domin babu wani ɗaki ko kuma wani guri a duniyar nan da ya fi zuciyar ɗan adam sirri. Shi sa Yesu ma ya ce ai wai mu yi addu'a a koda wane lokaci. Ta yaya za mu yi addu'a a koda wane lokaci idan dai ɗakin nan baya tare da mu a koda wane lokaci? Zuciyarmu tana tare da mu a koda wane lokaci, kuma a kowane wuri muka je tana nan tare da mu. Yesu ya ce mu shiga cikin zuciyarmu kenan Mu yi addu'a. Addu'ar da za mu iya yi a cikin wannan lokaci na azumi za ta iya kasancewa mu ce a kowace rana za mu kasance a Mass, ko kuma za mu yi addu'ar Rosary, ko kuma waɗanda ba su iya addu'ar Rosary ba za su iya yin A Gaishe Ki Mariya misali. Wani zai iya cewa sau 10 a kowace rana zai yi wannan addu'a, ko kuma addu'a ta tuba, tunda yake dama lokaci ne na tuba. Abu na gaba shine azumi. Yesu ya ce wai idan za mu yi azumi sai mu yi wanka mu shafa mai, domin kada ma a gane cewar wai muna azumi. Lokacin azumi lokaci ne da muke horon kanmu, lokaci ne da muke horon jikunanmu, muke ɗan jin yunwa. Yunwar da muke ji takan sa mu ji kasala a jikinmu ko wata kasawa. Kuma a duk lokacin da muka ji wannan kasala ko kasawa, wannan yana ba mu zarafi domin horon kanmu. Lokaci ne da muke horon jikunanmu, muke ɗan jin yunwa. Yunwar da muke ji takan sa mu ji kasala a jikinmu ko wata kasawa. Kuma a duk lokacin da muka ji wannan kasala ko kasawa, wannan yana ba mu zarafi domin mu tuna da bukatunmu na ruhaniya. Har ila yakan ba mu zarafi domin mu tuna da ‘yan uwanmu da Allah bai hore musu abinci ba, wato mayunwata ko kuma matalauta. Saboda haka waɗansu sukan hana kansu abincin safe, wasu kuma abincin rana, waɗansu kuma abincin yamma. To koma dai wane lokaci kake so ka yi azumi, Yesu ya ce kada ya zama don ganin ido ko kuma neman yabo daga mutane. Ya ce mu yi komai a asirce domin mu samu lada daga wurin Mahaliccinmu. Sannan kuma akwai irin wani azumi da ya kamata mu koya, musamman ma mu matasa da hanyoyin sadarwa na zamani suke ɗauke mana hankali. Idan na san ina ɗaukar lokaci da yawa, misali a gaban na'urar kwamfuta ko waya, zan iya rage wannan lokaci domin na zauna na yi hira da iyalina, ko kuma na yi addu'a ko karatu daga Littafi Mai Tsarki, ko kuma wani aiki na alheri ga mabukata. Wannan zai iya zama azumi karɓaɓɓe a gaban Allah. Abu na uku kuma na ƙarshe da Yesu yake mana gargaɗi a kai shine sadaka. A duk lokacin da muka sadu da Allah ta wurin addu'a ko kuma karatu na Littafi Mai Tsarki, a lokacin nan Allah shi ma da kansa yakan sada mu da waɗansu mutanen, musamman ma mabukata. Saboda haka abincin da muka ajiye muka ce ba za mu ci ba a lokacin azumi, wannan abincin ba namu ba ne, na mabukata ne ko kuma matalauta. Za ka iya zuwa gidan wani da ka san ba shi da abinci, sai ka ba shi wannan abinci. Ko kuma za ka iya tara wannan abinci da ka yi azumi har tsawon kwana 40, a ƙarshen azumi sai ka je ka kai wa ko a can gidan gajiyayyu ko kuma waɗansu marayu ko da waɗansu mabukata. Wannan shine ake kira sadaka. Sadaka a gaban Allah karɓaɓɓiya kenan. Azumi dole ne ya tafi hannu da hannu da kuma tsarki. A lokacin nan Allah shi ma da kansa yakan sada mu da waɗansu mutanen, musamman ma mabukata. Saboda haka abincin da muka ajiye muka ce ba za mu ci ba a lokacin azumi, wannan abincin ba namu ba ne, na mabukata ne ko kuma matalauta. Za ka iya zuwa gidan wani da ka san ba shi da abinci, sai ka ba shi wannan abinci. Ko kuma za ka iya tara wannan abinci da ka yi azumi har tsawon kwana 40, a ƙarshen azumi sai ka je ka kai wa ko a can gidan gajiyayyu ko kuma waɗansu marayu ko da waɗansu mabukata. Wannan shine ake kira sadaka. Sadaka a gaban Allah karɓaɓɓiya kenan. Azumi dole ne ya tafi hannu da hannu da kuma sadaka. Idan ba ma sadaka, to azumin da muka ce muna yi ai ba azumi ba ne, kawai dai muna ajiye abincinmu ne domin gobe. Bari mu yi addu'a Yadda Ubangiji Allah zai taimake mu ya karɓi ibadar da za mu yi a wannan lokaci mai tsarki. Allah ya albarkaci maganarsa a cikin zukatanmu. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu a cikin kasawarmu, ka taimake mu domin mu bauta maka da nutsatsen hankali, domin mu samu albarkar wannan lokaci mai tsarki. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya albarkace.